A'a. Baiwar Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To. Kina damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidan mu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shine ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu. Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi, Indo, ki kwantar da hankalinki. Ki mai da kowa komai ba. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal
Ga fa ya gwal.
za ta ɗauke ki, za ta kai ki, ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan, za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo, saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da 'yan cafai.
Ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba, ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni, har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni, ka yi haƙuri.
Bello, wani taimako zan ma? Ai tun lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa Mati ‘yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan, yara nawa ya aura? Sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yadda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da biyar. Kuma duk lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallallami. To tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
Tun zuwa gare waya. Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka. Haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar ‘yarka. Yanzu ga irin tana, sai dai mu je neman ta, cigiya da sanarwa su. Bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa?
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sannu da zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa ido. Ga irin ta nan.
Dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka, abin da Bahaushe ya faɗa, ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana Sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ce da mu. Sannan kuma babban abu, addu'a.
Haka ne. Ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Na ta yi wallahi.
DJ, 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 taso mu je. Taso mu je ki ga abin da nake faɗa miki, ki gane ma idonki ke da kika ɗau namijin bariki masoyi.
Wai me yake faruwa ne?
Gidan gurgu za mu je.
Gidan gurgu?
Eh.
Ni fa kin san bana zuwa gidan gurgu dan ba shiri nake da karuwan gidan gurgu ba. Na shiga gidan ni ko kawa bani da ita, don haka ni ba za ni ba.
So nake mu je ki gane ma idonki. Ɗazu da na je gidan baito ƙawata, na je na gane ma idona. Don haka sai kin je kin gani. Ki ga abin da nake faɗa miki, taso, taso sai kin je kin gane ma idonki.
Ina matan suke? Mata sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Ai ke ba abin salati ba ne a nan.
Me yake faruwa ne haka? A me ya faru? Gaba ɗaya na ga an yi curko curko, an tsaya kowa babu wacce gale walle. Ba a kaiwa da kawa ko babu baki ne a gidan nan ne yau? Me yake faruwa ne?
Sai ka ce an yi mutuwa.
Shi ne.
Wai Samira bishasha ce.
Kai me?
Ta mutu.
No.
Ashe ciwo ba mai barin rai ba ne. Share za mu gidan gaskiya an tafi.
Wai da gaske ta mutu?
Ai ke gidauniya, mutuwa ba a yi mata haka. Wannan ta riga ta mutu, yanzu abin da ya kamata kawai in fita in je in nemo kattun maza su samu su yi mata zana'ida su kai ta. Zan shiga ne in duba ɗakin ta in ga me ta ajiye a ciki in har haɗa, a je a siyo mata likafani a haɗa ta a kai ta kushewa, kawai abin da ya dace.
A'a, sha kuruminki. Bari in fita wajen hirɗa hirɗan ƙattan nan masu yi mana karta ƙofar gidan nan waɗanda ke shigowa cikin gidan nan suna didima. In je in kirawo su su zo su tattara ta su naɗe ta su je su kai ta kushewa. Ku kuma ƙawayenta sai ku yi azama ku shiga cikin ɗaki ku je ku wanke ta sulub. Don wannan haƙƙin naku ne. Kun ga idan aka kai ta in aka dawo sai a dasa daga inda aka tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Kar ki damu yar tsohuwa. Ai dole a kai ta ha. Dole a yi mata wanka. Ai ni dama kafin ta mutu ta mun alƙawarin katifanta. Don haka yanzu za a je a yi mata wanka in ɗauke katifar in naɗe.
Ah, ni kuma dama ce min alƙawalin sabuwar atamfa tun tana da rai.
Haba da Allah, daga mutuwanta har kun fara rabon gado da kayanta, me yasa ba za ku bari a yi mata sutura ba? Me yasa ba ku da imani ne?
Ki da Allah rufe mana baki, ba ma son wani shiga hanci da gudunduni. Kika san lokacin da za a zo a yi mata wanka barantana har a kai ta?
A to.
Yanzu Asabe duk cikin nan gurin babu wanda za a iya wa magana?
Ke, wa zai masu magana? Wa kike gani a nan zai masu magana? Ai gaskiya suka faɗa, su fa za su yi mata wanka, su kikkin tsata, a samu wanda za su kai ta. To kin ga ko dole su ɗau ladan su. A magana ta gaskiya, ni ba ban ga laifin su ba fa.
Lada.
Dan girman Allah mutanen nan ku zo ku taimaka a yi ma matan nan sallah a lallaba a je a kaita makwancinta in samu huta saboda kar ta mana wari a nan gidan.
Washe galallu? A haka? Washe galallu dan jahili ma baya bariki. Kan ji mu yan iska mun san mun yi karatu. Ya za a yi gawar malik kabanin ko kafa ta bari ba a ce a sallace ta ta yaya?
A'a, to me kake nufi, nawa ta bari? Duk kuɗin nata da ta tara duk ta gama shanye magani da su. ₦10 kacal na samu shine na siya mata likafani yadi biyu nace a lallaba a kai ta haka nan. A
To yayi. To ko za a kai ta sai an jira uban kowa ya shigo saboda duk yadda ya ce ai haka dan gidan shi ne. Ko ba gaskiya ba?
Kai!
Allah ƙara lafiya baba. Baba uban kowa.
Ke ba za
Haka uban shegu. Baba ga iza kuma lokaci yayi.
Zulai. Yanzu abin da zaki min kenan? In ban maki amana a gida, amma kina lalata min gida. Eh? Na samu labari kun kama hanya kun je kun aika wai malamai su shigo gidan nan wai za a yi sallan gawa. A to dan asiri ne. Har ku yi hanyar da za ku yi wai malaman su shigo gidan nan su ya sun samu yadda za su hau turmi kenan su yi mana kaca kaca. Ba su gani ba ya aka kare ba sai sun shigo gidan nan sun ga wani abu. Daga yau wanda duk aka rasa a gidan nan ni ne zan yi mata sallan gawa. Ai mun sani, ai muna da ilimin mun sani, wannan babu mun sani ba, ai mun ji ana faɗa duk abubuwan da ke mun sani.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne? To wannan gawa mai mata adalci ta samu ladan kowa, kowa ya samu ladanta, da mace da namiji duk kusa sahu mu zo ni zan bi da sallah. Abin da nake so kenan. Ke ce wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar ni mana.
Da baba. La.
Wace ba?
Ai, to baya za mu
Eh.
Mata baya.
Salamu alaikum. Sannu Ladidi.
Ki daina kirana da suna Ladidi. Gwara ki dinga kirana da suna na Indo. Kin ga tunda na fara wannan cutar a gidan nan kowa ya juya min baya. Babu wanda yake kusanta ta. Babu wanda yake zuwa inda nake. Ke ke kaɗai ce kike zuwa gurina. Wallahi na yi nadamar shigowa bariki. Da na sani na amince da abin da iyayena suke so su mu. Da na amince sun aurar da ni ga wanda suke so.
Haka Allah ya riga da ya tsara mana a rayuwarmu. Abin da yasa kika ga ake gudun ki a gidan nan, an gano kina da ɗauke da cutar ƙanjamau ne. Ɗazu muka gama magana da uwar kowa akan cewa za a maida ki gida. Kuɗin ɗakin nan naki ma fa ni nake biyan shi, Indo. Na gaji da wannan rayuwar. Zan haƙura in koma gida in nemi yafiya a gurin iyayena.
Ni ma babu amfanin wannan rayuwar. Gwara a maida ni na je na nemi yafiyarsu. Kan na mutu ba su yafe min ba.
Ina zuwa.
Menene ya same ki? Me ya faru? Menene? Wai menene? Adama, tashi ki gaya min menene ya same ki? Me ya faru?
Wayo Allah, na shiga uku na.
Gaya min mana menene?
Talla ya cuce ni, ya cuci rayuwata, Talla ya cuce ni, wayo Allah, na shiga uku na lalace. Ashe dama Talla cin amana ta yake yi shi da Ladidi, yanzu gashi ta sa mai wannan cutar, wayo Allah, na shiga uku, Talla ka cuce ni, Talla ka cuci rayuwata, Allah ya isa tsakani na da Talla, ba zan taɓa yafe maka.
Ki mutane baki. Ke, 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 ke. Cin mutunci ya isa haka. Cin mutunci na ga miki ya isa haka. Ah, kina karuwa, har za ki tsoro shiga wani cuta jikin ki? Eh?
To.
Ke da kuma ki ɗauka ba?
A to kowa.
Ha?
To Allah.
To, karuwa ma mu tsoro da kika muku ciwo.
Kowa tashi ta fice shi.
Na ɗauka kin ɗauka mu ci gaba da harka. Me ya ciki? Kin dole ki shirya ɗaukar darasin jarraba. Ah, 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 ya Allah.
Dama kun saba, dama kun saba. Faɗan ku kullum kuke na ku dinga abin nan. To ni magana ku ta ishe ni, ba ruwana da harkar ku, kashe kanku ma.
Ba komai, ba komai. Tunda Allah ya tsare ki, mu ma ina da shi, mu tsora ga nawa ka tsaya. Sai ga Allah ki bari. Ya haƙuri, ya haƙuri, kin ga. Kina da shi, ina da shi, ta ku.
Ki daina kuka don Allah. Ki daina.
Menene amfanin wannan rayuwar? Menene ribar wannan rayuwar da na sanya kaina? Babu wani riba a ciki. Na tabbata wannan cutar Bala Harka ne ya sa min ita. Domin na lura duk a wancan lokacin, duk lokacin da ya zo gurina akwai wani magani da yake sha. Wallahi ya cuce ni. Allah ya isa. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe mishi.
Ki haƙuri. Salamu alaikum.
Wace ce nake gani haka kaman Indo? Daman da rabon ƙara ganin ki a duniya. Indo, me ya same ki? Zauna, zauna.
Ba lafiya.
Inna, ki yafe.
Indo, na yafe miki duniya da lahira. Ya zuwa. Malam! Ina kake ne ko kana nan kana baccin nan da ka saba?
Ya aka yi?
Malam, ga Indo. Malam, Indo ba lafiya. Damun da Indo ba lafiya, malam. Indo.
Indo? Dama ba ta da lafiya ne?
Yau wurin watan ta 6 ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo, kar ki mutu domin in kika mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Indo, kar ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Indo. Indo ta mutu ne? Indo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo. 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 Indo.
Hafsatu. Ashe za ki sake zuwa inda nake ashe?
Mama, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Ka yafe miki, Hafsatu. Kin ji ko?
Amma ya na ga gidan kamar ba kowa.
Ai dole ki ga gida ba kowa. Da kika taho biki ga yayanki Shafi'u a haukace ba?
Na gan shi.
Sakamakon shaye-shayen da yake yi haukaci. Kuma bayan ya haukaci sai kasance ba shi da abin yi illa rufe mutane da duka. Hakan yasa in dai ya shigo cikin gidan nan gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan yake rufewa da duka. Wannan dalilin yasa ɗaya bayan ɗaya suka riƙa tashi. To daga baya ma dai duk wanda aka bawa haya a gidan haka da yake mai. Sai aka tashi duk gaba ɗaya aka bani kowa ya daina karɓar haya a gidan. Yanzu haka ma masu gidan cewa suka yi tattara inawa inawa in ba gidan sun tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gogo take?
Gogo hakinki ne ya riske ta. Tana kwanci ba ta da lafiya a cikin ɗaki. Cikin irin wannan hali da kuma yanayi da Shafi'u yake shigowa cikin gidan nan. Da ya shigo nan sai ya rufe ta da duka. Ya riƙe mata azababban duka da ƙyar aka ƙwace ta a hannunsa. Sannan kuma Balaraba ita kanta tana gidan miji, abin da ya ba daɗi. Duk wannan ba komai ba ne, hakkin ki da ya jawo haka. Assalamu alaikum. Hafsatu.
San da zuwa, baba.
Yawa sannu ki dai. Kina da baƙo a waje.
Baƙo kuma ni?
Ke? Kin ci gidanku. Zan miki wasa ne? Ki je ki same shi. Amma ba na son wasa. Idan ba da gaske yake ba, kar ya bata miki lokaci. In kuma da gaske yake, fito kawai in aure da ke in huta.
Wato Hafsa, kin yi mamakin gani na ko?
Ya aka kasan suna kuma ka san inda nake?
A shi ma ba da gaske son ki nake yi ba. Ai saboda son da nake miki ya kamata in san sunan ki na gaskiya. Bacin tsawon tafiyar da ne na shekara guda, Ina komawa gidan Audu ba sani ba sabo, sai ake ce min Allah ya shirye ki, kin bar yawon karuwanci. Sai na je na samu Asabar Lakwaja, kin san ita uwar kowa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu?
Ta mutu. Don yanzu abin da nake gaya miki, ita kanta Asabar Lakwajan tana cikin halin jinya, don da ƙyar ta iya gane gidanku da kuma sunanki na gaskiya. Amma kin san wani abu? Ni fa gaskiya wannan karan na zo miki da magana aure ne, ba da maganar wasa ba, idan babu damuwa.